بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna maka godiya da ka kawo mu wannan hantsi na ci gaba da wannan ainihin taro na ƙara wa juna ilimi, wato national seminar, wanda wannan ita ce jiko na 32. To alhamdulillahi, Allah muna maka godiya da ka kawo mana wannan jama'a, ka kawo mu nan wajen sauraron wannan muhammina. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka ji kan mu'assis na wannan aiki, Malam a Sheikh Ismail Idris. Allah ka ji kansa, kai masa rahama. Allah ka ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah muna roƙonka, waɗanda suka taimaka wajen ciyar da addinin musulunci gaba a lokacinsu suka koma gare ka, ya Allah, da imani, ka ji kansu, kai musu rahama. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa da ƙasashe na musulunci maƙota da duk inda musulmi suke a duniya, ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka, jagoranmu na wannan lokaci, Malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa tun daga sama ko tun daga ƙasa da ƙasa da ƙasa har ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake su, Allah ya ɗora su kan daidai. Allah muna roƙonka ka taimake mu, kai mana albarka, ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasashe gaba ɗaya, ya rabbal. Ka ƙara wa haramin Makka da na Madina da ainihin ƙasar Saudiya gaba ɗaya, Allah ka ƙara musu albarka da lafiya da zama lafiya. Allah ka taimake mu. To jama'a, ga matsala yadda ta kasance, an sa ni in jagoranci gabatar da wannan ainihin muhadara ko kuma wannan waraka da wannan hamshakin malami zai gabatar mana yanzu insha Allahu, wato Sheikh Muhammad Amin Ibrahim. Kuma akramakumullahu, wannan malamin kusan yana cikin waɗanda suka riga kowa isowa nan gurin. Allah ya karɓa, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a gama lafiya. To shi dai Malam Ibrahim, Malam Aminu Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, haifaffen cikin Kano ne. To a shekarun haihuwar kuma in aka duba sai a samu haihuwarsa ba ta wuce shekara ta 1960, ina jin da tara. Kaga wato gaskiya Allah ya ji kan Malam Adamu Gashuwa, Allah ya masa rahama, da duk wanda suka bada gudunmawar ciyar da addinin musulunci gaba. Wannan malami shi bai shiga ma cikin, Malam Adamu Gashuwa yake cewa matasan dattijai, to shi bai kai nan ba ma, matashi ne shar abunsa. Albarka. Saboda haka ya yi karatu a munzali daban-daban, Kuma ba zan biyo gurin ba tukuna, amma a wannan lokaci aikin da yake yi shine kumandan hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma shine kuma limamin masallacin Juma'a jami'ar Skyline da ke Kano. Kuma ya yi aure, yana da iyalai, yana da 'ya'ya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, wannan gabatarwa da zai yi mana, ya ba mu darussa masu fahimtuwa waɗanda kuma za su sauƙaƙa a sa su a aiki. Ba zan ɓata wannan lokaci wanda ya fi wannan ba, zan gayyaci muhadir namu, wato Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, komanda na hukumar Hisba jihar Kano, kuma ainihin limami na wannan masallacin Juma'a na wannan jami'ar Skyline University Kano. Algafta malam, ba tare da ɓata lokaci ba, tafaddal mashkuran litulqiya lana muhadarataka an mawdu'i. Za ku ji maudu'i ɗin. Yawwa. Gashi nan, alherin hanyoyin sa, a ba su ba, ba shi ba. Bari, a'a, ka yi haƙuri.
Tarihin Imam Malik da maudu'i. Zai gabatar da tarihi akan Imam Malik.
Yawwa. Jama'a, wato muhadarar da zai mana ita ce akan tarihin Imamu Malik rahimahullah da mazhabarsa. In aka ce tarihin Imamu Malik, to zai taɓo mana abubuwa muhimmai waɗanda suka shafi wannan malami Imam Malik rahimahullahu, wanda mu a Najeriya a yanzu, waɗanda suke aiki irin nawa, aikin lauya, da waɗanda suke aikin alƙalanci, sun san cewar dokokin Najeriya ta Arewa mazhabar Imam Malik suke bi. Sannan kuma idan aka duba shari'ar Alƙamawa versus Bello, Allah ya ji ƙan Justice Abubakar, na gama, insha Allah. Justice Bashir Abubakar Wali, a wannan shari'a ta Alƙamawa versus Bello, ya nuna cewa gaskiya ne duk abin da ya shafi matsalar da za ta je kotu a Najeriya ta Arewa, to da ainihin mazhabar Malikiya ake hukunci. Akramakumullahu, bismillah. Tafaddal wa barakallahu fikum. Na'am.
مرحبا. جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan gari na Jos a jihar Filato a A cikin wannan hall na University of Jos Multipurpose Hall domin halartar wannan samina karo na 32 wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take gabatarwa duk shekara domin ƙara faɗaɗa ilimi da fahimta ga waɗanda suke jagorancin gabatar da tafsirai da huɗubobi da wa'azi da karantarwa. Haka muna roƙon Allah ya saka ma wanda suka assasa wannan ƙungiya da masu gudanar da ita da dubu-dubu na miliyoyin alheri. Allah kuma ya wanzar da mu akan tafarkin sa madaidaici. Abinda aka bani na gabatar shine al-Imam Malik wa mazhabuhu. Imam Malik da mazhabarsa. To ni da a matakin farko sai na je na yi ta tattaro bayanai daga littattafai masu tarin yawa, har sai da abin da zan gabatar na tattara kusan shafi 200 da wani abu. To sai kuma na duba jikin takardar da aka turo min ta gayyata, aka ce abin da zan rubuta kada ya wuce shafi 15. To sai yadda zan yi in mayar da shafi 200 da ‘yan kai ya koma shafi 15, a nan ne aka yi ta, saboda bayani akan mutumin da ya shekara 87 yana karantar da Alƙur'ani da fassararsa, yana karantar da hadisi da fassararsa, yana amsa fatawoyi, kuma yana hedikwatar da dukkan musulmi yake so ya je gurin, shine Madina. Da haka daga duk duniya ana kai masa fatawa a lokacin. Duk duniyar musulmi ana kai wa Imam Malik fatawa. Saka sai zama mahaɗa ce da kowa ya zo zai gan shi, zai ji shi, kuma zai ɗauki fatawarsa ko karantarwarsa ko ruwayarsa ya tafi duniya ije iyaɗa ta. Wannan yasa aka samu manyan makarantu na mazhabar Imam Malik waɗanda adadinsu ya kai kusan guda biyar ko shida bayan ta Madina. To sai na yadda zan yi in takaita waɗannan bayanai na tarihin Imam Malik. To amma wancan shafin nawa 200 na yi talhisin sa, na mai da shi abubuwa guda 10, wanda kuma shine na yi ƙoƙarin shigarwa cikin wannan ‘yan warƙa mai shafi 15. Wa ba'ad, fa inna nashra siyari ulama'i salaf salih min ahsanil a'mal liyaqtadiya bihim man ba'dahum وليعرفوا لهم فضلهم ومكانتهم. وهذه الرسالة المختصرة إسهام في هذا الباب ونشر لسيرة عالم الأعلام الفقيه الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة رحمه الله تعالى وجزاه عن الأمة خيرا. أقدمها للمؤتمر المسمى العمل الصالح بهدي الله ورسوله أساس النصر في حياة ابن آدم، والذي أقامته هيئة شؤون التربية والتعليم تحت إشراف مجلس العلماء لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل بن إدريس بن زكريا رحمه الله تعالى. المركز الرئيس أو المركز الرئيسي يجوز جوس نيجيريا، من يوم الخميس إلى يوم الأحد. وجزاكم الله خيرا. Akwai abubuwa guda 10 da mutum ya kamata ya sani game da Imamu Malik. Na farko, Imamu Malik ta ɓangaren nasabarsa al-Asbahi ne, al-Himyari ne, al-Madani. Sannan ta ɓangaren iyayensa, sunan mahaifinsa Malik bin Anas bin Malik bin Amir. Mahaifiyar Imamu Malik sunanta Aliya bintu Sharik al-Azdiya. Imam Malik yana da ɗalibai, al-Imam Zahabi ya kawo manyan malamai 400,000.
wanda makarantar Imam Malik ta yaye a tsawon shekara 70. Malamai 400,000, kowanne shi ma hamshakin malami ne. Ba ɗalibai ake nufi ba, malamai, malamai, kalmar jinjina ta da kyau, malami, malami, malami mai tsayuwa da kafarsa wanda Imam Malik ya yaye 400,000 a tsawon shekara 70 da yana koyarwa. Domin ya fara koyarwa yana ɗan shekara 17. Ya ce kuma ban fara koyarwa ba sai da manyan malamai na mutum 70 na je na same su, na ce, shin ya halatta in zauna in ba da karatu? Suka ce ya halatta. Sannan na zauna na fara ba da ilimi. Sai da malamai 70 suka yi min shaida in zauna in ba da ilimi sannan na fara. Za mu ji wannan. Sannan ta fuskar littattafai da Imam Malik ya wallafa suna da yawa, amma mashuhuri shine Muwatta da Mudawwana. Za mu ji manyan almajiransa da suka yada waɗannan karatuttuka. Manhajin karantawa Imam Malik shine za mu ji usulin mazhabarsa guda 14 waɗanda aka gina mazhabar Imam Malik a kai. Sannan akwai iyalansa. Imam Malik ‘ya'yansa duka ƙwaya huɗu ne, maza uku, mace ɗaya. Kuma abin mamaki, duk ‘ya'yan Imam Malik ƙwaya ɗaya ne kawai ya karatu. Ragowan kasuwanci suke da sana'a da sauransu suka yi rayuwa, amma ita ‘yarsa macen nan ita ma ta yi ilimi, don an ce tana zama a bayan labule. Idan aka karanta hadisi ba daidai ba ko fatawa, sai ta ɗan ja labulen ta girgiza, sai a gane cewa to akwai gyara a wannan abin da aka bayar. Sannan akwai an haife shi a shekara ta 93 hijira, 711 miladiya. Sannan ya rasu a shekara ta 179 hijiriya, 795 miladiya. Yana da shekaru jinjin 70 da 87, 87. Yau tsakaninmu da Imamu Malik shekara 1263. Kai yanzu har yau shekara 1263, amma har yanzu ana tuna Imam Malik bisa gudunmuwar da ya ba addini. Shi sa lokacin da ya wallafa Muwaɗɗa, sai wasu abokansa na karatu kowa ya je ya wallafa Muwaɗɗa, sai gari ya cika da Muwaɗɗa Ibn Jurayj, Muwaɗɗa Malik, Muwaɗɗa kaza, Muwaɗɗa kaza. Aka ce, Imam, abokan karatunka da sa'anninka a karatu sun ji ka rubuta Muwaɗɗa, Allah ya ba ta karɓuwa, su ma sun yi gasa da kai, kowa ya wallafa Muwaɗɗa. Sai ce, ku bari, na Allah ne zai dawama. Yau in ba a karatu ba, wa yake jin ma akwai wata Muwaɗɗa in ba ta Maliku? Muwaɗɗan Maliku sai da ta zama ruwaya 80 da ‘yan kai, duk zan gaya muku adadin ruwayoyin. Imam Malik ya rayu a lokacin da daular musulunci, ya rayu a tsakanin khalifa, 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 sai da ya khalifofi 15 ne Imam Malik ya rayu a lokacinsu. Khalifa na farko Al-Walid bin Abdulmalik bin Marwan, wanda shi ya wato hau mulki a shekara ta 86, ya kuma sauka a 96, ya yi mulki na shekara 9 na duniya. Sai Al-Walid bin Yazid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi shekara 1 ne kacal. Sai kuma Yazid bin Walid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi wata 5 kacal. Sai Ibrahim bin Walid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi wata 2 ne kacal. Sai kuma Marwan bin Muhammad bin Marwan, shi wannan shine ya shekara 5 da wata 10. To daga nan sai daular Umayya ta ƙare, sai daular Abbasiya kuma ta karɓa. Waɗancan shugabanni guda tara duk sun yi zamani da Imam Malik. Sai kuma waɗannan biyar a daular Abbasiya su ma sun yi zamani da Imam Malik. Su ne akwai Abul Abbas As-Saffah Abdullahi bin Muhammad, wanda shi kuma ya hau a shekara ta 132, ya kuma rasu a shekara ta 136, ya yi shekara 4. Sai Abu Ja'far al-Mansur, shi kuma ya hau 136 zuwa 158, ya shekara 22 akan kujerar mulki. Sai Muhammadul Mahdi, shi kuma ya yi shekara 10 akan mulki. Sai Musa al-Hadi, Shi kuma ya yi shekara 1 da wata 2. Sai Harunar Rashid. Harunar Rashid bin Muhammad al-Mahdi shine ya kwashe shekara 22 akan kujera. To a lokacinsa Imam Malik ya rasu. Waɗannan su ne khalifofi guda 15 daga daular Umayya tara, daga daular Abbasiya biyar, waɗanda suka rayu da Imam Malik a lokacinsa. To sai abinda Imam Malik ya gada. Al-Imam Malik a Madina irayu, a Madina ya girma, a Madina ya karatu, a Madina ya kafa makarantarsa, kuma a Madina ya rasu. Duk malaman Imam Malik da aka lissafa kusan 700 da wani abu, malaman Imam Malik wanda ya ruwaya hadisi a gurinsu sun kai 100. A cikinsu guda shida ne kaɗai waɗanda ba a Madina suke ba. Duk malamansa na Madina ne. To baya zuwa ko ina, daga aikin haji sai ya dawo Madina. A nan ya rayu, a nan aka same shi, a nan aka yi karatu. To Imam Malik sai ya gaji ilimin Madina gaba ɗaya. Shi kuma ilimin Madina waɗanda suka shahara da shi akwai Umar bin Khattab, akwai Zaid bin Thabit, akwai kuma Ubay bin Ka'ab. Waɗannan su ne suka gadar da ilimi wato ainihin a Madina. Sahabban da suka rayu a Madina, ragowan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun tafi yaɗa addinin musulunci a ƙasashe. Amma sahabban da suka yi ragowa a Madina sahabbai 152 ne. Su kuma sai suka karantar da manyan tabi'ai shahararru da ilimi mutum 170. Sai kuma atba'i tabi'ina wanda aka samu 133 manyan malamai waɗanda Imam Malik yana cikinsu. Waɗanda suka shahara da fatawa a cikin sahabbai, waɗanda ake jin fatoyinsu Imam Malik ya gina mazhabarsa akai, akwai Umar bin Khattab, akwai Ibn Umar, akwai Zaid bin Thabit. Waɗannan uku an ce fatoyinsu yana kama da fatawan juna. Akwai Ali bin Abi Talib, akwai kuma Ubay bin Ka'ab, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan su ma fatoyinsu yana kama da fatawan juna. Waɗannan guda shidan, inji Ali bin Madini, yace kana al-qada'u fi ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi sittatin: Umar, Ali, Abdullah, Zaid bin Sabit, Abu Musa al-Ash'ari, Ubay bin Ka'ab. Waɗannan su ne suka haifar da tawagan nan ta al-fuqaha us-sab'a. Al-fuqaha us-sab'a wasu gogaggun malamai guda bakwai da aka yi su a Madina. Abinda yasa ake kiransu al-fuqaha us-sab'a, wataran kalifan musulmi na duniya Umar dan Abdul Aziz ya shigo Madina, sai ya ce a tara masa manyan malamai waɗanda zai dinga yi musu fatawa akan harkar mulki da gudanar da al'amarin al'umma. Sai aka ce to yanzu dai a Madina ba wanda suka shahara kamar waɗannan su bakwai. Sai aka kirawo su, yayi mitin da su, yace to ku ne shahararru, ko mafi yawan ku ƴaƴan sahabbai ne da wanda suka yi karatu a gurin sahabbai. Idan abu ya taso ma daula ta musulunci, za a dinga neman fatawa a kanku, amma dan a samu ittifaki, in fatawa ta zo, ku bakwan nan ku haɗu ku yi fatawa guda ɗaya. To shine aka sa musu suna al-fuqaha'u as-sab'a. To su ai waɗannan akwai Kharija, Kharija ɗan Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit shine sakatare general na majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya tura shi ya je ya karatun boko a kwana 17. Yace Yahuda suna rubuto min wasiƙa da yaran su. To ni kuma ina so a san wanda isan yaran su a cikin al'ummata. Yace a bani dama in je in shiga makarantarsa, amma ba zan daɗe ba. Shine ya je kwana 17 ya dawo. Ka gama, yayi primary, yayi secondary, yayi jami'a, yayi rubutu, yayi karatu. Kai ka san wannan baiwa ce ai. Baiwa ce. Ana 6334 system, kai ka je ka yi 634 system na kwanaki mai kwan na shekaru. Baiwa ce. Saboda ƙwazo da himma sai Allah ya buɗe masa, ya zo ya ce Annabi alaihi salam, ai na gama karatu. Yanzu duk wasiƙar da suka rubuto maka zan karanta, in za ka ba su amsa zan rubuta musu da yaran su. To ɗansa zai Kharijatu bin Zaid yana cikin fuqaha us-saba, wanda shi ya rasu a shekara ta 100 daidai bayan hijira. Na biyu, Ubaidullah bin Abdullah bin Mas'ud. Cikin fuqaha us-saba kun ji ɗaya ɗan sahabi ne, to wannan kuma ɗan Abdullahi ɗan Mas'ud ne. Abdullahi ɗan Mas'udu shine ɗan gajeren nan na majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda sahabbai wata ran zai ciro icen yin aswaki, sai suka kafafuwansa ƴan ƙanana, sai suka tuntsire da dariya.
Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kafar dan Mas'udu kuke wa dariya, na rantse muku da Allah ta fi Uhudu nauyi a wurin Allah. Shine wanda ya daki ƙirji ya ce, wallahi law a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tablughu iblu la rakibtu ilayhi. Yace da na san wani mutum a duniya da ya fi ni sanin Alqur'ani, kuma in na hau abin hawa zai kai ni gurinsa, da na je na same shi. Yace wallahi ma nazalat ayatun illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fi man nazalat. Babu wata aya tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas, dan Mas'udi ya ce ban san inda ta sauka ba ko ban san akan wa ta sauka ba. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce me sai ya karanta Qur'ani da dumudumin sa, danye danyen sa, to ya karanta qira'a Abdullahi dan Mas'ud. To ɗansa Ubaidullahi bin Abdullahi bin Mas'ud yana cikin fuqaha usaba, shi kuma ya rasu a shekara ta 99 bayan hijira. Sai Abubakar bin Abdurrahman bin al-Harith shine na uku. Shi kuma shi ma Abdurrahman bin al-Harith sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira. Sai Sa'id bin al-Musayyib. Sa'id bin al-Musayyib za mu ji ruwayoyinsa a wajen Imam Malik, ya rasu a shekara ta 94. Sai Suleiman bin Yasar al-Madani, shi wannan bawa ne aka yanta shi kuma ya zama malami. Kaji wani iko na Allah. Bawa ne aka yanta shi bayan iyayensu musulunta, ya zama malami kuma aka dora shi akan shugabanci. Suleiman bin Yasar kenan al-Madani, ya rasu a shekara ta 104. Sai Urwatu bin Zubair bin al-Awwam. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam shine ake masa taken sahabi dan sahabi, abin nan, kakansa sahabi, kakansa sahabiya, baban kakansa sahabi, baban kakansa sahabiya. Domin shi Urwatu dan Zubairu ne. Zubairu ta ɓangaren uba, Az-Zubair bin al-Awwam yana cin al-asharatu mubashshiruna bil janna. To ta ɓangaren uwa kuma yana auren Asma'u, ita kuma Asma'u ya sayyidina Abubakar ce. Shi kuma Abubakar babansa da babarsa sun musulunta. Babansa Usman, wanda aka fi sani da Abu Quhafa, ya musulunta. Mahaifiyarsa Salma, wacce aka fi sani da Ummul Khairi, ta musulunta. Shi kuma Abubakar ya musulunta. ‘Ya'yansa duka guda huɗu sun musulunta, matansa guda uku daga ciki duk musulmai ne. Da haka sai kuma aka haifi wato Abdullahi bin Zubair da Urwatu bin Zubair, su kuma suka zama jikokinsa. Da haka sahabi dan sahabi dan sahabi dan sahabi. Da kuma yana cikin al'asharatu, yana cikin fuqaha sab'a, ya rasu a shekara ta 99. Sai Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Cikin ƴaƴan Abubakar akwai Muhammad, shine dan autansa a cikin maza, wanda Asma'u binti Umais ta haifa lokacin da aka tafi aikin haji. To shi wannan Muhammad dan Abubakar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, gaba ɗaya shekarunsa 2 a duniya. To shi ma ya tashi yayi karatu har ya haifi ɗa, shi ma ɗan ya zama malami, shine Qasim bin Muhammad bin Abubakar bin Siddiq. To shi ma yana cikin al-fuqaha us-sab'a. Waɗannan su ne aka yi ittifaki, wasu kan ƙara da wasu malamai biyu ko uku, amma dai waɗannan bakwan su ne aka yi ittifaki cewa su ne al-fuqaha us-sab'a waɗanda Imam Malik ya gaji ilimin su. Shi kuma ya rasu a shekara ta 108. Tushen mazhabin Malikiya. Mazhabin Malik an gina ta akan alkitabu was sunnatu wa ijma'ul umma wal qiyas wa ijma'u ahli al-madina wa qawlu sahabi wal masalih al mursala wal istishab wal bara'atu al asaliya wal awaid, shine al'adatu, akwai al istiqra'u, akwai saddu zari'a, akwai al istidlal, akwai al istihsan, akwai al akhdh bil akafi, akwai al isma, akwai ijma'u ahli al Madina. Waɗannan su ne tushe guda 14 da aka gina mazhaba Imam Malik akai. Kenan zaka iya cewa mazhaba Imam Malik alqur'ani ce, mazhaba Imam Malik littafin Allah ce, mazhaba Imam Malik sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, mazhaba Imam Malik ijma'in sahabbai, inda an ce sahabbai sun yi ijma'i to Imam Malik baya ketawa. Sannan mazhaba Imam Malik qaulus sahabi ce, sannan shar'u man qablina, sannan amalu ahli ijma'u ahli Madina, sannan alqiyas, sannan al-istihsan, sannan al-masalih al-mursala, sai al-urfu wal 'ada, sai saddu zari'ati. Yana riko da saddu zari'ati, toshe kafar barna. Dan barna za ta zo a toshe kafarta, Kafin ta iso. Mazhabar Imam Malik ta samu taɗauri ta fuskoki guda uku. Na farko, ta mazhabar Imam Malik ta kafa a lokacinsa har zuwa shekara 282. A wannan mataki ana kiransa matakin marhalatul thubuti wal nushu'i, wato matakin kafuwar mazhabar. A wannan lokaci fitattun malamai da suka assasa mazhabar Imam Malik akan dangana ta ga mutum biyar. Na farko shi kansa Imam Malik, na biyu Ibn al-Qasim, na uku Asad bin Furat bin Sinan, sannan kuma sai Sahnun ko Sahanun ko Suhunun. Waɗannan su ne mutum biyar waɗanda suka assasa, ko kuma Imam Malik ya assasa mazhaba, waɗannan huɗu suka yaɗa ta a duniya. Sannan sai mataki na biyu shine wato marhalatu tadawwur, yadda mazhaba Imam Malik ta ciru, ta bazu, ta yaɗu a duniya. A wannan matakin kuma akwai shahararrun malamai guda bakwai waɗanda ake jingina kafuwar mazhaban Malikiya zuwa gare su. Na farko akwai Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani mai risala, akwai Al-Qadi Abdul Wahhab mai At-Talqin, akwai Ibn Abdul Barr mai Kafi da Al-Istizkar da At-Tamhid, akwai Kannuji mai Al-Muntaka, akwai Ibn Rushd mai Muqaddimat, Ibn Rushd kakan da kuma jikan, da Al-Qadi Iyad mai Al-Mustanbata. To sai kuma daurul istiqrar ko marhalatul istiqrar, shine mazhabar ta zauna ta yaɗu a duniya, kowa ya santa. Waɗanda suka yi wannan kuma su kuma malamai shida ne. Akwai Ibn Hajib wanda ake kiransa sahibul ummahat, yana akwai wasu manyan tafai guda huɗu da ake kiransu ummahat, za mu ji su a gaba. Akwai Alqarrafi mai Az-Zakhira, akwai Khalil mai Muktasar, akwai Hattab mai Mawahibul Jalil, akwai Dirdir mai Asharhil Kabir, akwai Ad-Dasuqi mai Hashiya. Waɗannan su ne matakai da mazhaban Malikiya ta kafa nan. Sai kuma shuyuk Malik, manyan malaman da Imam Malik ya fice ya yayo a hannunsu. Imam Malik ya taharrar riwaya an thiqati duna gairihim, farawa an qarabati mi'ati shaykhin. Imam Malik a wajen ruwaya yana taka tsantsan, ba kowa ke karɓar ruwayarsa ba, don haka malamansa na hadisi waɗanda aka shina sun kai malami guda 100. Akwai Ayyuba Sakhtiyani. Ayyuba Sakhtiyani Abubakar Albasari, an ce siƙa ne, tabtun ne, hujjatun ne, ya rasu a shekara ta 131. Abin nan yana cikin wato malaman Imam Malik. Akwai kuma Imam Malik ya rawaito hadisai guda huɗu daga wannan malamin Ayyuba Sakhtiyani a gurare huɗu a cikin Muwatta. Akwai Rabi'atu bin Abdurrahman Al-Farrukh, shi kuma ya rasu a shekara ta 130. Imam Malik ya rawaito hadisi 37 a cikin Muwatta daga wannan malami wato Rabi'atu, wanda ake fi sani da Rabi'atul Ra'i. Akwai Zaid bin Aslam Al-Adawi, shi kuma ya rasu a shekara 136. Imam Malik ya rawaito ruwaya 88 daga gare shi. Akwai kuma Salim ibn Abi Umayya, ya rasu a shekara 129. Imam Malik ya rawaito hadisi 17 daga gare shi. Akwai Sa'id bin Musayyib bin Kaisan al-Maqburi, mai gida a jikin makabarta, wanda ya tashi zai gida sai je gindin makabarta ya gida. Aka ce malam saboda me ce? Dan kan wahalar da ku, da na rasu sai a tsallaka a saka ni a ciki. To babban malami ne, ya rasu a shekara ta 120, kuma Imam Malik ya rawaito hadisai guda takwas a cikin Muwatta daga gare shi. Akwai Salamatu bin Dinar Abu Hazim Al-Madani, Imam Malik ya rawaito ruwaya takwas daga gare shi a cikin Muwatta. Akwai Abdurrahman bin Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq, ya rasu a shekara ta 126. Imam Malik ya rawaito ruwaya 28 daga gare shi. Akwai Muhammad bin Muslim az-Zuhri wanda ya rasu a shekara ta 124. Shi wannan malamin az-Zuhri shine wanda suka fi sabantawa da Malik sosai, domin da fatoyinsa da ruwayoyinsa a cikin Muwatta sun kai 283, 283. Akwai Muhammad bin al-Munkadir at-Taimi, shi ya rasu a shekara 130. Akwai Nafi Maula Ibn Umar, ya rasu a shekara ta 117, yana cikin Wato shahararrun wato malaman Imam Malik. Akwai tafai da aka wallafa. Muslim bin Hajjaj ya rubuta littafi mai suna Shuyukh Malik, a ciki ya kawo malaman Imam Malik gaba ɗaya. Akwai Shuyukh Malik na Muhammad bin Qasim, akwai Tasmiyatu Shuyukh Malik. Waɗannan duk reference ne. Sai waɗanda suka yi karatu a hannun Imam Malik. Faqad tatalmaza ala yadi al-Imam Malik khalqun kathirun wa khalqun kathirun awsalahum al-Qadi Iyad ila 300 wa alf, wa qala az-Zahabi hum 400 wa alf. A cikin Siyar A'lam an-Nubala da Al-Qadi Iyad ya ce almajiran Imam Malik 300,000, sai Imam Zahabi ya ce a'a, 1,400. Shi ya faɗi wannan magana ne Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 8, shafi na 52. Shi kuma wacce a cikin Tartibul Madarik na Alqadi Iyad ne, a juz'i na 1, shafi na 13. Shine kuma wata baiwa, Imam Malik ya ce duk malaman da na yi karatu a gurinsu, mafi yawansu sai da suka dawo suka yi karatu kuma a guri. Aji wata baiwa. Yace mafi yawan waɗanda na yi karatu a gurinsu, kafin na mutu sai da su ma suka sa littafi suka yi karatu. To nan sai ka ce, to me ya faru? Na farko, ya nuna maka matsayin da Allah ya kai shi sun karɓa. Shi kuma matsayin da Allah ya kai su ya karɓa. Bai fara fatawa ba sai da malamai 70 suka sa masa hannu. Da ya fara kuma karatun, suka ga ya tattara abin da su ba su da shi, sai suka dawo kuma gurinsa suka ce, "Imamu ma mun zo mu karatu a gurin." Wannan wani abin alkhairi ne. Qala rajulun kuntu ata'allamu minhum, qalla rajulun kuntu ata'allamu minhu ma mata hatta yaji'ani wa yastaftiyani. Yace kaɗan ne daga cikin wanda na karatu a gurinsu waɗanda ba su zo gurina sun nemi fatawa sun yi karatu a gurina ba. Yana cikin littafin Tabaqatul Fuqaha na Ashirazi, shafi na 68 ya kawo wannan magana. Fitattun almajiran Imam Malik wanda duniya take ɗaga su a cikin wancan 400,000 akwai Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi. Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi ya rasu a shekara ta 191. Akwai Abdullah bin Mubarak al-Hanzali, ya rasu a shekara ta 181. Akwai Abdullah bin Maslamat al-Qa'nabi, ya rasu a shekara ta 221. Akwai Abdullah bin Wahab al-Fihri, ya rasu a shekara ta 197. Akwai Muhammad bin Idris al-Shafi'i, ya rasu a shekara ta 204. Akwai Ma'anu bin Isa al-Qazzaz, ya rasu a shekara ta 198. Akwai Yahya bin Sa'id al-Qattan, ya rasu a shekara ta 198. Duk waɗannan malamai ne na a ɗaga a gani. Mazhaba Imam Malik tana da ban mamaki. Dukkan mazhabobin nan guda huɗu to suna cikin mazhaba Imam Malik. Ga bayani. Abu Hanifa yana gaban Imam Malik, amma wata ruwaya ta zo wanda malamai suke jinjina ta tukunna cewa Abu Hanifa lokacin da ya zo ziyara Madina, ya zo wajen Imam Malik ya karanta hadisi 18 a gurinsa. Daga cikin hadisan akwai hadisin "Albikiru tusta'zanu wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha." Wannan ruwaya Abu Hanifa ya same ta ne wajen Imam Malik. In wannan ya tabbata, to Abu Hanifa yana cikin almajiran Imam Malik. Sannan na biyu, al-Imam Shafi'i, dama shi dan gida ne. An san babban malaminsa da yake takama da shi a duniya shine wa? Al-Imam Malik. To shi ko Imam Ahmad bin Hanbal ai ba ma almajirin Malik ba ne, almajirin almajirin Malik. Zaka shi yasa kaga sauran mazhabobi ko ana yawan faɗa tsakanin mazhaba da mazhaba, ba a sa Malikiya. Wanda suka fi yawan faɗa tsakanin su shine mazhabar Ahmad bin Hanbal da mazhabar Shafi'i, ko mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i, saboda mazhabar Shafi'i ta fi karkata zuwa ga hadisi kan cakaukau. Ita ko mazhabar Abu Hanifa ta fi karkata zuwa ga fiqhu can cakaukau. Wannan sai ya jawo ake yawan samun kace nace tsakaninsu, amma Malikiya ba a kace nace da ita. To sai Marawahul Akabir, akwai littattafai da na faɗa wajen guda takwas da za a duba. Akwai Marawahul Akabiru an Malik na Muhammad bin Makhlad, wanda ya shekara ta 331. Akwai Tabaqat fi Marrawa an Malik Shi kuma wanda Abdullahi bin Abi Dulaim Al-Qurtubi, wanda ya sa shekara ta 351 rubuta. Akwai Ar-Ruwatu an Malik na Ad-Daruqutni, wanda ya rasu shekara ta 385. Akwai Ar-Ruwatu an Malik na Abi Nu'aym Al-Asbahani, wanda ya rasu shekara ta 430. Akwai Asma'ur Ruwatu an Malik, an Imam Malik na Al-Khatib Al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 463. Akwai Jamharatu Ruwatu Malik na Al-Qadi Iyad, wanda ya rasu shekara ta 544. Akwai Asma'ur Ruwatu an Malik na Al-Imam Az-Zahabi, wanda ya rasu a shekara ta 738. Sai Madarasatul Malikiya. Malikiya tana da manyan makarantu. Akwai Madarasatul Um, Al-Madarasatul Um ita ce Madina. Akwai Al-Madarasatul Iraqiyya, makarantar Iraki. Akwai Al-Maghribiyya ta Maghrib. Ta Maghrib ta haɗa da Tunis da Kairawan da Morocco kenan a yanzu, da kuma wato hadde nan su Murtaniya, su Algeria, su Libya, haka zo nan Najeriya. Duk wanda ana kiranta makarantar Maghrib. Akwai makarantar Andalus. Da kuma makarantar Andalus ita ce wacce ta rayu a cikin Turai. Mun je har makarantar Imam Malik lokacin da muka je ƙasar Turai, mun je Spain. Masallacin da Abdurrahman Ad-Dakhil ya gina, wanda yanzu aka mai da shi coci, ake zuwa ake biyan kuɗi ake shiga. Dan da muka shiga sun hana mu mu yi hoto, sun hana mu mu yi bidiyo. Za mu shiga suka ce, "Da ganin ku musulmi ne?" Muka ce, "Eh." "Daga ina kuke?" "Daga Najeriya." To nan gurin kun ga saboda muka ce ai mun san tarihin komai. Yace to ba a bidiyo a ciki. Yace to shikenan, bari mu shiga. Mai abin mamaki, alƙiblar har yanzu tana nan ta masallaci da ayoyin da aka rubuta, amma duk ciki kuma coci ne gabaki ɗaya da gunkina da wane ne da wane ne da wane ne da sauransu. Masallaci abin nan Kurtuba, mun je Kurtuba, mun je Madinatu Zahara, mun yawo sosai a cikin Spain. Wannan tafiya da muka yi kwana wani lokacin da shehi nake gaya masa, Hausawan mu da ke zaune a Turai sun gayyace mu mu je. Shine muka je Faransa, muka je Italy, muka je Jamus, muka je Belgium, muka je kuma Spain. To a Spain din ne muka ga waɗannan abubuwan na tarihi, ya tuno mana da wannan makaranta ta Imam Malik da ke Kurtuba. Da ke Kurtuba. Waɗannan makarantu, makarantar uwa ɗin ita ta Madina, akwai manyan malamai fiye da 11 da suka asasa ta bayan Imam Malik. Akwai Usman bin Kinana. Usman bin Kinana shine ya zauna a kujerar Imam Malik bayan wafatinsa. Kuma an ce ya shekara 20 tare da Imam Malik. Shekararsa 20 yana ɗalibta a gaban Imam Malik. Shi wa Usman bin Kinana. Shine wanda shi ya rayu a shekara, ya rasu a shekara 185. Bayan wafatinsa sai Abdullahi bin Nafi As-Sa'ig ya zama akan kujerarsa. Shi wannan Sa'ig din shine Imam Malik ya ce ko na yi wafati kakka ban Madina, don kai ne ka zaka zauna ka koyar da mutane a Madina. To shi ya yi wafati a shekarar 180 shi ma da biyar, shine ya zauna a kujerar wato Usman bin Kinana bayan wafatinsa. Sai kuma Al-Mughira bin Abdurrahman, wanda ya rasu a shekara ta 185, shine wanda aka ce Ibn Habib yake cewa shi Muhammad wato da kuma Al-Mughira bin Abdurrahman da Muhammad bin Dinar su ne mafiya sanin fiqhu a Madina, kuma almajiran Imam Malik ne, sun zauna a kujerarsa. Akwai Muhammad bin Maslama, ya rasu a shekara ta 210, shine aka ce annahu jama'al ilma wal wara'a. Yaban da malamai suke wannan almajiri na Imam Malik Muhammad bin Maslama, suka ce jama'al ilma wal wara. Mutum ne da Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi taka tsantsan. Yana da tawazu, yana da kankan da kai, yana da gudun duniya, kuma babban malami ne. Shine wannan Muhammadu bin Dinar bin Maslamata. Akwai Abdul Malik bin Majishun, ana yawan faɗan Ibn Majishun. Ibn Majishun ya rasu a shekara 214. Akwai kuma Mutarrif bin Abdullah, ya rasu shekara 220. Har sai ma wasu na cewa Mutarrif bin Abdullah shine mu'assasin mazhabar Malikiya bayan wuce waɗancan malaman, ma'ana shi ya yaɗa ta a yankin gabaki ɗaya ƙasashen Larabawa ana yin Malikiya ta hannun wannan Mutarrif ɗin. Sannan akwai Asbagu. Wai idan ka rasa ruwan da za ka yi alwala, Ka rasa ƙasar da za ka yi taimama, ya za ka yi? Sai Imamu ya ce ba sallah ba ramuwa. Ibnu Qasim ya ce akwai sallah akwai ramuwa. Ashabu ya ce akwai sallah ba ramuwa. Asbagu ya ce akwai ramuwa ba sallar a lokacin. Sai Malam Kabis ya ce ka yi ima'i da hannunka ya kalli ƙasa, sai ka shafa a fuska da hannunka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To waɗannan kun ga Ibn al-Qasim suna cikin waɗannan manyan dakarun Imam Malik. To shi a Haris bin Miskin shi ya fi shahara a hadisi, amma almajirin Imam Malik ne. Shi yasa aka tambayi al-Imam al-Bukhari, wai a duk duniya wani hadisi ya fi inganci? Aka tambayi Bukhari, sai ce an Malik, an Nafi', an Ibn Umara, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silsila zahabiyya. Ta hadisin da ya fi kowanne inganci a gurinsa a duniya, Imamu Malik ya ji daga Nafi'u, Nafi'u ya ji daga ɗan Umar, ɗan Umar ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to an zo ƙarshe a ilimin hadisi. Da Imam al-Bukhari. Shine shi akwai Asbagu bin al-Faraj, ya rasu a shekara 225, akwai Haris bin Miskin shi ma 250, akwai Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam, ana yawan faɗarsa a Malikiya, Ibn Abdul Hakam, ya rasu a shekara 268. Akwai Muhammad bin Mawaz, akwai littafi ma Mawaz, 269. Wannan yana cin Tartibul Madarik. Ka nemi wannan littafin Tartibul Madarik in dai kana son ka san Imam Malik, to ka nemi littafin Tartibul Madarik na Al-Qadi Iyad. Akwai al-Tasnifu al-Fiqhi fil Mazhab al-Maliki na Dr. Muhammad Alami. Akwai al-Mazhab al-Maliki Madaris wa Mu'allafatu na Ustaz Muhammad Mukhtar, wani mutumin ƙasar Shanqidiya. To, ya ake zama malami a mazhaban Malikiya? Mu da muka yi karatun zaure, mun yi littafi 13 a gaban malami. Sai suka ce mana fato ba ku komai ba, wannan somin taɓi ne, akwai sauran karatu. Muka ce iye, suka ce wallahi ba ku komai ba, amma ku je ku ce kanku malamai. Mun yi ƙawa'idi, mun yi ahadari, mun yi Ashmawi, mun yi Ibnu faɗi risala 12 sun fito. Akwai wani littafi da ake a Malikiya a ƙasarmu nan ta Hausa a gaban malamai, ba sharhi ba matani, cikin 12 na wanda ban faɗa ba. Wanne ne? Misbahu Sali ai sharhi ne na aqrab na Ashalul Masali. Ashalul Masali. Ha? Tufa ita ta alƙali ce. A ba a sa ta alayi. Tufa ba ta koyar da alwala da tsarki da sallah. Yasa sai suka ce wannan Kitabul Qudat alal Mazhabul Maliki. To amma Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, shi duk littafin da bai buɗe da Kitabul Tahara ba, to ba a sa shi a littafin fiqh aka rawa kallah. In dai buɗe da Kitabul Tahara ba, sai a ce wannan na alƙalai ne. Shi kuma abin da zai magana almudda'i wal mudda'a alaihi, yadda ake gane alƙali mai gaskiya wajen yanke hukunci. To wannan shine na Alƙali Asim. Shi ya fi karkata zuwa ga kafa alƙali. Waɗannan guda ummahat gaba ɗaya ba a yin su.